Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar fura kashi na biyu. Ganin tsayuwar mota gabanta ya sa ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi, sannan ta ƙasa da kai tana mai share hawaye. Leɓensa ta ga ya motsa, don haka ta kalle shi kawai ta sake share hawaye. Cikin tsawa tare da ɗaga murya ya sake cewa, "Ba da ke nake magana ba ne wai, me aka miki?" Fashewa ta yi da kuka saboda ƙara ruɗewa da ta yi. Cikin matsanancin kuka ta ce, "Ummi ku ce ta kore ni, ta ce kar na ƙara zuwa gidan." Jim yana kallon ta tsawon lokaci sannan ya ɗauke kansa tare da faɗin, "Ɗaura ɗan kwalinki." Cikin sauri ta ɗauki ɗan kwalin da ke wuyanta ta ɗaura a kanta. Umarni ya sake bata a karo na biyu cewa ta share hawayenta. Sharewa ta yi kamar yadda ya ce mata, sannan ta ɗan kalle shi kaɗan. "Me kika je yi a gidan to?" Ta ji ya jeho mata tambaya ba tare da ya kalli inda take ba. "Karatu." Waigowa ya kalle ta, "Na ce ki bari min kuka ko?" Jiki na rawa ta fara share hawayen. Ta gefen ido ya kalle ta sannan ya ce, "Baki san ƙawarki ba ta gidan ba?" "Na sani. Mun haɗu a makaranta ta gaya min." Jim yayi sannan ya ce, "To me kika je yi gidan?" Wa hawayen take yi suka ƙara kwararowa yayin da suka ɓalle kamar famfo har da majina. Duk abin da take Aliyu na kallon ta a hankali ya sake cewa, "Ko guri na kika zo ne miki karatu?" Cikin sauri ta ɗaga kanta, murmushi ya kaɗan sannan ya ce, "Ke baki da yaya ne?" Kanta ta ɗaga tare da jan majina. "Ƙannai fa?" "Ni kaɗai ce mamana ta haifa." Wani irin kallo ya mata na sama da ƙasa sannan ya ce, "To nawa za ki dinga biya na duk wata?" Ɗagowa ta ta kalle shi yadda fuskarsa take ɗaure, ya tabbatar mata shine ya maganar. "Ni ba ni da kuɗi, sai dai in dinga baka rabin kuɗin makaranta na kullum." Lumshe idonsa ya tare da tsotson sweet ɗin da ke da baya rabo da bakinsa. Yana faɗin, "Shikenan na amince, amma fa ki dinga rufe gashinki, ban son ganin shi, ban son ganin gashi sam." "Tam," ta ce a hankali. Tada motar yana faɗin, "Mu je." Gaba ɗaya ta yi yana bin ta a baya da motar a hankali. Kusan a tare suka isa yayin da ta buɗe motar ya fito ya riƙe hannunta suka shiga gidan. "Kai kai kai Aliyu, saki hannun yarinyar nan ta bar gidan nan. Ummi karatu ta zo," ya faɗa yana ci gaba da tafiya. Falon ya zauna sannan ya kalli Aisha ce, "Zauna." Zaman ta yi daidai da lokacin da Ummi ta shigo falon tana faɗin, "Maza maza ki zo ki bar gidan nan, ko ba ki jin yaren da nake ne?" Juya harshe ta yi daga Fulanci zuwa French take faɗin, "Yi gidanku." Hawaye ta share yayin da Aliyu ya kalli Ummi ya ce, "Haba mana Ummi, ki bar korata, karatu ne yake kawo ta ba wani abu ba." Wani irin kallo Ummi ta mai sannan ta ce, "Wai kai baka gudun zuciya ne? Aliyu, duk fa irin maganganun da kakar take kasan da su. Me zai sa mu barta ta zauna? Ita fa take karuwa da mu ba mu ke karuwa da ita ba. Sannan a zo ana gaya mana maganar banza da wofi? Ni dai ba komai Ummi. Duk surutun da za ta yi babu abin da ya dame ni. Ummi, yarinyar zaki duba, tana son karatu sosai fa." Wani irin kallo ta masa a fusace sannan ta ce, "A makaranta ya cancanta ta karatu ba a nan ba. Kuma ma wa me naka ne tunda iyayenta ba sa so?" Zuwa wannan lokacin idon Aliyu ya fara canza launi daga fari ƙar zuwa ja. Da haka ya lumshe ido kawai yana mai lasan leɓensa na ƙasa. "Me naka Ummi?" Ta sake tambaya. Leɓensa ne ya motsa sarai ta gane me ya ce, amma sai ta ce, "Ka buɗe baki kamar magana." Sumar kansa ya shafa sannan ya ce, "Cewa na yi yarinyar na son karatu." Kallo ta bi shi da shi sosai don haka ya ƙasa da kansa. Ganin haka Ummi ta juya kun Aisha ta ce, "Ke kuma ɓace min da gani, wawuyar yarinya kawai mai zubin mayu. Ban san naci wallahi." Ficewa Aisha ta tana share hawaye sosai. Bayan ta Ummi ta bi tana ci gaba da gaya wa Aisha duk wani abin da ya zo bakinta. Tana mai jin tsananta har cikin ranta. Aliyu kuwa cikin tsananin ɓacin rai ya nufi ɗakinsa ko kallon inda aka aje masa abincin ranarsa bai yi ba. To fa, subhanallahi. Me ya faru Innawo? Yau wa ya taɓa min mai gidana? Kin ga abincinsa na rana bai ci ba? Ga na dare ga kuma na karin kumallo. Babu wanda ya sa hannunsa a kai. Jim Ummi ta yi sannan ta ce, "Kada Allah ya sa ya ci. Dan Allah Innawo, daga yau kar ki kuma bashi abinci. Ai ba uban shi ya kawo mana ba, bari ya ce zai gwada mana taurin kai." "A'a, ni kam ban son rigima. Kowa da irinsa ai, kuma na san da akwai abin da ke damunsa. Duk yadda aka yi jiya kin masa faɗa ne." "Babu faɗan da na mai Innawo, ke ma kin san gaba ɗaya halin Bello ya kwaso, har rana ma yake zarce. Har ni ma yake zarta shi. Ke ma da naki ai, bari ya dawo na ji dalilin ƙin cin abincin nashi." Misalin ƙarfe 3 na rana, Aliyu ya dawo gida. A falo ya ci masu kamar kullum ya masa sannu sannan ya wuce su. Nesa Ummi ta da kallo har ya kulle sannan ta taɓe baki. Ita ko Innawo abincinsa ta ɗauka ta bayansa. Ita ma binta da kallo Ummi ce har ta kashi ganta ɗakin Aliyu. Kusan bayan awa ɗaya ta fito riƙe da kular abincin. Fita ta tsakar gidan ta ajiye kular sannan ta dawo ta zauna kusa da Ummi tana faɗin, "Kin san abin da nake so da ke?
Kai Ummi ta girgiza tare da faɗin, a'a, ko sau nawa Aisha za ta shigo gidan nan babu ruwanki da ita, kar ki sake korarta. Jim Ummi ta cikin yamutsa fuska ta ce, Innawo, biye mishi zaki? Yarinyar nan mace ce fa, ba namiji ba, kuma iyayenta sun nuna ba sa so, dole ne? Ba wannan zaki duba ba, yarinyar na son karatu, kuma guda nawa Aisha take, za su kasa tsare ta a gida. Mu su bar mu da yi masu gadi. Kuma ma yarinyar nan tana zuwa mana korarta, bakin mu za ta dinga gani har girmanta. Yaro bai manta abu, tunda su ne ba sa so, su dakatar da ita da kansu.
Cikin tsananin ɓacin rai Ummi ta ce, ni dai Innawo ba komai. Ta ga baƙin nawa. Tana shigowa gidan nan wallahi tsanar ta ƙaruwa yake a zuciya. Ko Husna da suke ƙawance tana ta haƙura bare shi, me ya nashi a ciki wai? Dan Allah Innawo ki rabu da shi. Ai gaba muke da shi, bare ya ce ya fi mu hangen nesa. Miƙewa Innawo ta cikin yamutse baki ta ce, to me ɗa, na fi manta ke kika haife shi. Dole ya bi umarninki, ke kuma daga sama kika faɗo, sai ki yi abin da kika ga dama. Ficewa ta yayin da Ummi ta zaro idon ta waje, tare da miƙewa da sauri ta waje. Cikin kicin ta samu Innawo, don haka ta bi ta ciki tana cewa, Innawo ki yi haƙuri, na ga ranki ya ɓaci, ba haka nake nufi ba, na ga su duk yara ne ba. Katse ta Innawo ta da faɗin, ke guda nawa kike? Lumshe idon Ummi ta sannan ta ce, shikenan ki yi haƙuri cif. Ci gaba Innawo ta da aikinta cikin yanayin fushi, don haka Ummi ta sake cewa, Innawo na ce ki yi haƙuri don Allah. Wannan karan ma shiru. Don haka Ummi ta nufe ta ta amshi tsintsiyar da ke hannunta. Ta fara ƙarasa inda Innawo ta fara sharewa, tana mai satar kallon Innawo da ke ƙoƙarin shiga falo. Ajiyar zuciya Ummi ta don ta tabbatar yanzu Innawo ta haƙura. Sai yamma Aliyu ya fito sannu ya musu kamar yadda ya saba. Innawo kaɗai ta amsa har ya kai ƙofar gida ya dawo. Dab da Ummi ya tsaya, Ummi ne miki laifi ne? A'a, ta faɗa kai tsaye. Na ga na ce muku sannu baki amsa ba. Baka ji ba ne na amsa. Lumshe ido yayi sannan ya sake cewa, to na tafi kin ji Ummi. Ɗaga murya ta da ɗan ƙarfi ta ce, a dawo lafiya. Allah ya sa, ya faɗa sannan ya juya fice. Bayan sati ɗaya, misalin ƙarfe 2 na rana, Innawo ta hango farin hannu yana riƙe labulen falon. A ɗaga a rufe har kusan sau 5. Da haka cikin ɗaga murya ta ce, waye nan? A hankali cikin wani irin zazzaƙa murya ta ce, ni ce. Ke cewa? Sakin labulen ce a hankali ta ce, Aisha ce. Au Aisha, ke ce kike leƙe? Shigo mana. Labulen ta ɗaga ta shigo tana share hawayen fuskarta. Gaida Innawo ta yi sannan ta juya ɓarayin Ummi ta ce, Ummi ina yini? Lafiya, Ummi ta ce cikin kawar da kanta tare da kirne fuska. Innawo ce ta sake cewa, Aisha kwana biyu, ya mamanki? Lafiya lau. Madalla. Innawo ta faɗa sannan ta sake cewa, ai kuna haɗuwa da Husna a makaranta ko? Kai ta ɗaga tare da faɗin, Innawo ya Aliyu na nan? Ina son ne zai duba min wani abu. Aliyu baya nan Aisha, amma na san yana dab da shigowa. Idon ta cike da hawaye ta ce, tom. Juyawa ta tare da faɗin, sai an jima. A bakin ƙofar fita suka ci karo da Aliyu yana ƙoƙarin shigowa gidan. Cikin sauri ta kauce ta bashi hanya ya wuce yayin da ta shiga wasa da yatsun hannunta. Gani yana ƙoƙarin wucewa abinsa ya sa ta saurin cewa, ina wuni, cikin fullancin da ya riƙe bakin taron. Kallon ta yayi yayin da ta ƙara yin ƙasa da muryarta. Ya ce, lafiya ya gida? Lafiya lau. Kallon sama da ƙasa ya mata sannan ya ce, me yasa kwana biyu baki zo ba? Kanta a ƙasa yayin da ta tsananta wasa da hannunta. Ƙuriya mata tsawon lokaci sannan ya ga ta saki hannunta tare da ɗagawa ta kai ɗaya tana share hawayen fuskanta. Tsawon lokaci ya ɗauka yana nazartar ta, zuwa can ya miƙa hannunsa ya zaro littafin ta guda biyu da ke tsakankanin ƙirjinta da cinyar hannunta. Fuskar ta ya sake kallo, har yanzu hawaye ne ke tsiyaya tana sharewa. Ɗauke idonsa ya yi sannan ya buɗe littafi a hankali ya fara duba shafukan. Abin da ya lura da shi tun daga lokacin da ta bar zuwa akwai ci baya a yanayin makin da take samu lokacin da take zuwa. Bayan ya ƙare buɗe shafukan da aka yi rubutunta a kai, ya rufe littafi sannan ya mata wani irin kallo ya miƙa mata. Ta amsa tare da zuba mata rankwashi a kanta, sannan ya buɗe ɗaya littafin kamar ba shi ne ya rankwashinta ba. Hawayenta ne ya ƙaru yayin da suke zubowa babu ƙaƙƙautawa. Rufe littafin ya domin shi ma dai irin ɗayan ne. Miƙa mata ya ta amsa sannan ya fara takawa da sauri da sauri yana nufar ƙofar da za ta sada shi da falon. Cikin sauri ta bayansa cikin ƙoƙarin son ta cin masa har sai ta haɗa da gudu-gudu, amma duk da haka kafin ta shiga babban falon gidan har ya shige ɗakinsa. Haƙe take sosai lokacin da ta tabbatar ya shige ɗakinsa. Tsaye ta tsakiyar falon sai yanzu ta kula da hararar da Ummi ke zabga mata a fakaice. Cikin sauri ta ɗauke kanta ta mayar da hankalinta kan ƙofar ɗakin Aliyu. Ba jimawa ya fito ya zauna a falon. A hankali ita ma Aisha ta zauna ɗan nesa da shi a ƙasa kamar kullum. Ya shiga mata bayani cikin nutsuwa da ɗaukar hankali.
Ummi da ke gefe ma kallo ta ba Aliyu da shi saboda yadda yake mata bayani daki-daki. Dole ne ma mutum ya fahimta, sannan da ya fara yi mata bayani cikin harshen French yake yi, baya taɓa sako kowane yare. Har suka gama karatun Ummi na kallo kuma tana saurare. Murmushi ta yi har cikin zuciyarta sannan ta sake ɗagowa ta kalle shi. Tunda ya zauna a gurin har yanzu idonsa na kan littafin, ko sau ɗaya bai yi kuskuren ɗago idonsa ya kalli wani guri daban ba. Gani ta ya rufe littafin tare da miƙewa yana ƙoƙarin shiga ɗakinsa yake faɗin, shikenan, ki je gida sai gobe kuma. Ita ma Aisha littafin ta ɗauka sannan ta miƙe ta kalli inda Ummi take ta ce, Ummi, sai an jima. Tsintar kanta ta yi da amsa mata bayan ta wuce ta bi ta da kallo mai kama da harara. Ai sai dai ki koma inda kika fito tunda ke kin ce kunnen ƙashi gare ki. Mama, karatu na je fa. Wa kika gaya wa da kika tashi fita? Mama, ko na tambaya ai ba bari na kuke yi ba ke da Umma. Cikin faɗa Umma ta ce, shine ai aka ce miki ki koma inda kika fito ko ba dai gidan Innawo ba? Ki koma can ki zauna tunda kin ce ke sarakan ƴan naci ne ke. Mama, ki yi haƙuri kin ji? Tsawa Umma ta buga mata, ɓace a gurin, wuce ki ba mu guri, mara jin magana kawai. A fakaice Aisha ta harari Umma tare da faɗin, Umma, ba ruwanki. Au, babu ruwana ma kike ciya? Takalmin da ke ƙafarta ta cire ta fara dukan Aisha da shi. Duk da cewa ba wani da ƙarfi take bugawa ba, amma sosai Aisha ta haɗe fuska tare da kallon fuskar mamanta. Gani ta mama ta ɗauke kanta daga kallon su yayin da Umma ke ci gaba da faɗin, ko tsinken ki kar ki bar min ki koma gidan Innawo. A fusace Aisha ta miƙe ta nufi ɗakin mama, jakar makarantarta ta goyo ta zo ta wuce su ta fice daga gidan. Hanyar gidan Innawo ta kamo, idon ta bushe. Sai da ta zo ƙofar gidan sannan ta tuna fuskar Ummi, ta tsaya. A hankali ta juya ta kalli gidansu, hawaye ne ta ji suna sakowa kan idonta. Yatsun hannunta ta zuba wa ido yayin da take matsa yatsun nata da ɗaya hannun nata. Tana yi tana ɗagowa tana kallon gidajen guda biyu wadda ta sa su a tsakiya. Hawaye ta share a fili ta ce, ba zan iya shiga gidan Innawo ba, haka kuma ba zan koma gidanmu ba. Wani sashi ne na zuciyarta ke tambayar ta, ina za ki je to? Ƙara matsa hannunta ta yi sannan ta ce, ban san ko ina ba sai makaranta. Hawaye ta share sannan ta nemi guri ɗan tudu ta zauna tare da faɗin, a nan zan zama na, gobe in je makaranta. Zama Aisha ta yi a gurin tsawon lokaci. Wani irin haushi Umma ke bata domin ta san idan babu Umma mama ba za ta kore ta ba. Yamma ce ta yi sosai kasancewar yanayin damina. Tunadari ya haɗu, sama na shirin zubowa da ruwa, amma Aisha ko a jikinta. Tana zaune jakar makarantar ta goye a bayanta. Ƙananan kaya ne a jikinta, riga da siket. Sai hular da ke kanta wadda ya matse tarin tudun gashinta a tsakiyar kanta. Kasancewar ta farar bafulatana cikin baƙaƙen kaya ya matuƙar fitar da kyanta. Babu abin da take yi sai raba idonta tana kallon mutane da motocin da ke ta rige-rigen wucewa dalilin iska hadarin da ke tasowa. Ba ka jin komai sai ƙarar iska hadari da ƙarar motoci. A guje yake jan motar domin isa gida a kan lokaci. Bayan ya faka motar a ƙofar gidan nasu ya sauko tare da waiwayowa bayansa. Yana kallon yarinyar da ke zaune nesa da shi. Cikin zafin nama ya fara takowa domin tabbatar da abin da yake tunani. Gabanta ya tsara tare da faɗin, ke! A zabure ta miƙe tsaye tare da tsallaka kwatar da ke gurin ba tare da ta sani ba. Tak ta tsaya kanta a ƙasa. Cikin kakkausar murya ce, me yake yi a nan gurin? Umma da mama suka kore ni fa. Ina sa kan hadarin da ke shirin sakowa ce, me kika masu? Wai dan na zo kamun karatu. Lamshe ido yayi sannan ya ce, tun yaushe? Sai yanzu ta ɗago ta sata kallonsa tana faɗin, tun da na dawo gida. Kallonta ya cikin ido yayin da ta yi saurin yin ƙasa da kanta. Yawu ya haɗiye sannan ya ce, kika kasa ba su haƙuri kuma? Na ba su fa, amma sun ƙi. Hannunsa ya sa ɗaya cikin aljihu sannan ya ce, sau nawa kika ba su haƙurin? Uku, ta faɗa tare da gyara siket ɗinta da iska. Hadarin ke ƙoƙarin yayewa. Ke? Ya sake cewa karo na biyu bayan ta ɗago idonta ta kalle shi. Ya ce, ki wuce ki koma gida ki ba su haƙuri. Ƙwalƙwalta da idonta cikin shirin yin kuka. Tana, ni fa na ba su haƙuri ba su haƙura ba. Ni nan zan yi zamana, gobe in na je makaranta sai in zauna a can. Lumshe idon sai yayin jin ta ambaci makaranta. Zuwa can ya buɗe idon nasa tare da faɗin, ke wai ina wasa da ke ne? Ki wuce gida ki ba su haƙuri na gaya miki. Kina nufin a nan gurin za ki kwana? Cikin sauri ta ɗaga kanta. Wani irin kallo ya mata sannan ya ce, shikenan. Juyawa ya nufi gida, bin sa da kallo Aisha ce har ya ƙule sannan ta koma ta zauna. Zuwa can ta hango sa ya kuma fitowa cikin sauri ya nufi masallaci. Zaman da tai tana kallon duk wani mai wucewa, zuwa can aka fara fitowa masallaci. Ɗauke idonta tai don gudun kar su haɗa ido da Aliyu. Muryarsa ta ji daga ɗan nesa da ita yana faɗin, kina da taurin kai ko? Miƙewa ta ta shiga wasa da hannunta kamar yadda ta saba, kanta a ƙasa ta ce, ni a'a fa.
Kai ne ka ce in zauna. Ni kuma ke baki san gatse ba? Shiru ta idanta akan yatsun hannun nata domin bata ma gane me yake nufi da gatsen ba, duk da cewa cikin Fulatanci suke magana. Ƙara ɗaure fuskar sa yayi sosai sannan ya ce, ke kin san ni kuwa? Maza ki je ki ba su haƙuri. Na sake fitowa na ganki a nan gurin sai na baki kashi wallahi. Kin ji kuma na rantse ko? Tafiya ta fara yayin da ya tsaye a gurin yana kallon ta. Ita ko tafe take tana waiwayensa sai da Aliyu ya tabbatar ta isa ƙofar gidan nasu sannan ya nufi gida. Cikin ikon Allah yana shiga gidan, ruwan saman da ya daɗe yana haɗa hadari ya sauko. Ruwa ne ya kece sosai sosai. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama ba nake muku fatan alkhairi.